نحمده ونستعينه ونستغفره أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يسري لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna mika godiyarmu ga Allah subhanahu wataala wanda ya tsawaita rayuwarmu zuwa wannan rana mai albarka, ranar Juma'a a 10 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam na da shekara 1447, kuma ta kama ranar ta 27 ga watan biyu, shekara ta 2026 miladiya. Insha Allah ta'ala za mu ci gaba da karatunmu a cikin wannan sura mai albarka, suratul Hujurat. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ka buɗe zukatanmu, ka fahimtar da mu ma'anar ayoyin da za mu karanta. Allah ka ba mu ikon aiki da shi. Allah ka sa ya zama hanyar tsira gare mu. Ya Allah shi wa alamu anna fikum rasulullah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واعلموا أن فيكم رسول الله لو يطيعكم في كثير من الأمر لعنتم ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان أولئك هم الراشدون. فضلا من الله ونعمة والله عليم حكيم.
Na'am. Ubangiji subhanahu wataala ya ce wa alamu anna fikum rasulullah. Wa alamu, ku sani, ayyuhal mu'minuna, ya ku masu imani, anna fikum rasulullah, lallai a cikin ku akwai manzon Allah, hala hayatihi, a lokacin rayuwarsa. Farji'u ilayhi al-umur, saboda haka duk al'amuran da suka taso ku rinka mai da su zuwa gare shi. Ya kuma fiha bi hukumin Allah, ya rinka yi muku hukunci a cikin wannan al'amuran da hukuncin Allah. Wallahu yatali'uhu ala kafayil umur, Allah madaukakin sarki na tsinkayar da shi, ya sanar da shi abubuwan da suka buya minkum da gare ku. Wa ba'da mamatihi, bayan mutuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aidan kuma wa huwa fikum bil qur'ani was sunnah, a cikin ku akwai littafin Allah, akwai sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ku koma zuwa gare ta, li halla ma nabakum min al mashakil, domin warware abin da ya same ku na mushkiloli. Fala takunu fi ma la yarda bihi Allah, kar ku kutsa cikin abin da Allah madaukakin sarki bai yarda da shi ba. Saboda haka tunda manzon Allah baya nan yanzu, in al'amura ya taso sai ku koma zuwa ga littafin Allah da sunnan manzon Allah. Duk abin da kuka shiga ciki akwai warwaran waɗannan matsalolin a cikin Qur'ani da sunna. Law yudhikum, da a ce zai muku biyayya Rasulullah, shi manzon Allah din, fi kathirin min al'amri, a cikin mafi yawan al'amura, alladhi tukbiruna bihi, wanda ake baku labari da shi, ala khilafil waqi'i, saban yadda abin yake aukuwa, fa yurattabu ala zalika muqtadahu, da hukun abin da zai biyo baya, hukunci da zai biyo baya, wato abu ne wanda yake ba zai muku daɗi ba. La'anittum, dan da kun sha wahala ƙwarai, da kun wahala, ai la'afamtum, da kun samu zunubi, dunahu, ban da shi, ithmu tasabbub at-tasabbub al-murattabu ala akhbarikum, wato zunubin da zai sabbaba wato ainihin jerantuwan abin da zai biyo bayan labaran da labaranku. Walakin Allah habbaba ilaykum al-iman, Sai dai Allah madaukakin sarki yana ya soyu, yana son imani ne a cikin, ya soyar da imani, ya sa zukatanku suna ƙaunar imani, shine ma'ana habbaba ilaykum al-iman, ya soyar da imani a cikin zukatanku, alkamil, cikakken imani. Wa huwa ibaratun an tasdiq bil jinan, wannan labari ne da yake ba da game da ainihin gasgatawa game da aljanna, game da ainihin aljanna, wal iqrar bil lisan, da kuma iqrari da harshe, wal amalu bil arkan, da kuma yin aiki da gabbai. Wa zayyanahu, kuma Allah ya ƙawata shi, ay sanahu fi qulubikum, ya ƙawata shi a cikin zukatanku. Wa karaha ilaykum al kufra, ya kyamaci wato ainihin kafirci zuwa gare ku. Allazi huwa takzib, wanda shine karyatawa. Wa hadha fi muqabalati tasdiq bil jinan, wannan kuma shine abin da yake fuskantar wato gasgatawa da ainihin wato ainihin gabbai ko aljanna ko aljanna. Wal fusuq, Allah wal fusuq, kuma ya kyamaci fasikanci, allazi huwa al-qasbu, wanda shine aiki. Kama qala Ibn Abbas, kamar da Ibn Abbas ya faɗa, wa hadha muqalabatu al-iqrar bil lisan, wannan kuma shine ke kalubalantar furuci da harshe as-sadiq, wanda yake na gaskiya. Wal isyanu, kuma ya ki sabo ga birni, allazi huwa al-ma'asi, wanda shine sabo. Wa hadha fi muqabalati al-amal bil arkan, wannan shine ke yake kalubalantar, yake muqabalantar wato ainihin aiki da gabbai as-saliha na ƙwarai. Wa qawluhu, faɗin salakin Allah, sai dai shi Allah istidrakun, wannan wato istidrak ne min hasr ma'ana, ta fuskan ma'ana, min al-lafzi, banda lafazi. Da anna man habbaba ilayhi al-iman, domin duk wanda aka soyi imani, Allah ya soyi imani a cikin zuciyarsa, al-kamil, imani cikakke, ghayarat sifatu man taqaddama zikruhu, wato siffofin wanda an bato shi ya gabata zai zama ya cika su gam. Ulaika humur rashidun, wanda kuma ya cika wayannan sifofi, ya zama duk wayannan abubuwa Allah ya nisanta shi da su, wayannan su ne shigayyu. Ulaika humur rashidun, ulaika hum, waɗannan su ne. Fi iltifatun an kitab, wato a cikin wannan akwai waiwayawa game da ainihin game da abokin magana. Ar-rashidun athabituna ala dinihim, shiryayyu waɗanda suke da tabbaci a cikin addinin su. Fadlan min Allah, wannan falala ce daga Allah. Ismun masdar, wannan sunan na masdar, ay mansubun bi fi'lihi al-muqaddar, ay afdala, wato shine, wato wannan ita ce mafi falalan Allah, wa ni'ima, da ni'imar saminhu, daga gare shi subhanahu wata'ala. Ismu masdar min an'ama, shi ma wannan suna ne na masdar, daga an'ama yake. Wallahu alimun, wallahu fadl, wallahu alimun, Allah masani ne, bil mu'minina al-kamil, da masu imani, al-kamil fi imani, waɗanda suke da cikakken imani, suke da cika a cikin imaninsu. Hakimun fi ma dabbarahu lahum, kuma Allah mai hikima ne cikin abin da ya tsara gare su, min jaza'ihi lahum, na sakamakon shi gare su, wa in'amihi alaihim, da kuma ni'imomin sa da lulluɓe su da shi. To wannan aya ko wannan ayoyi da mun lura akwai saƙonni da suke isarwa, tun daga faɗin Allah wa alamu anna fikum rasulullah law yudi'ukum fi kathirin min al-amri la'anitu.
يعني
Allah madaukakin sarki ke cewa ku sani fa akwai manzon Allah a cikin ku, tunda ku akwai manzon Allah a cikin ku lokacin yana raye, akwai buƙatar wani ya kawo son zuciyar shi abi? Akwai buƙatar wani ya aje ya kawo ra'ayin shi abi?
Na'am.
Na'am. To yanzu da bayan ba manzon Allah, ba akwai Qur'ani a gaban mu ba gashi?
Gaskiya ne.
Ba akwai sunnan manzon Allah a hannun mu ba? Ya kamata a aje su a ra'ayin wani? Idan aka haka an yi abin da ya dace? Shi sa Allah madaukakin sarki a wata yake cewa walau ittaba al-haqqu ahwa'ahum, sai shi da fassara ce samawati wal ardu wa man fihinna. Da a ce gaskiya ne za ta bi son zuciyarku, walau ittaba al-haqqu ahwa'ahum, da a ce gaskiya ne za ta bi son zuciyarku, kuka ce da a ce manzon Allah ne zai bi son zuciyarku, kuka ce da alqur'ani ne zai bi son zuciyarku, abin da kuke so shi qur'ani zai bi. La fasadatis samawati wal ard, da sammai da kasai da duk abin da ke cikin sa lalace, wa man fihin, da duk abin da ke cikin sama da ƙasa ya lalace. Saboda ka ashe kaga kai ne zaka bi gaskiya, ba gaskiya ba za ta bi ka. Eh, Allah madaukakin sarki ya ga wa annabi a wata ake cewa in tudi akthar man fil ardi yudilluka an sabilillah. Mafi yawan wanda suke yawo a bayan kasa, in dai ka biye musu, batar da kai za su. An gane? Ashe idan mutum yana neman shirya, me zai bi?
Gaskiya.
Zai bi Qur'ani ne da sunnan manzon Allah sallama. Sannan irin Allah madaukakin sarki, la yudiukum fi kathirin min al-amri la'anittu, da a ce manzon Allah zai muku biyayya a cikin mafi yawan al'amura da kun wahala.
Da kun sha tsanani. To amma walakin Allah habbaba ilaykum al-iman, sai dai Allah madaukakin sarki ne ya soyar da imani a cikin zuciyanku, ya zama imani ne kawai a gaban ku, imani kawai kuke so. Wannan kuma yadda ce ta Allah madaukakin sarki da shi ne ya ga dama haka gare ku. Walakin Allah habbaba ilaykum al-iman wa zayyanahu fi qulubikum, kuma shi ne ya ƙawata imani a cikin zukatanku. Ashe a sanya son imani ma a cikin zuciyarka, ashe ma ba karamar rahama bace.
Gaskiya.
Wa karaha ilaykum al-kufra wal fusuq wal isyan, Allah ya kyamaci kafirci zuwa gare ku. Ma'ana ya zama duk inda kafirci yake ba kwa san shi, kuna kyaman kafirci, ba kwa san kafirci, kuna kyaman fasikanci, kuna kyaman saban Allah. Waɗannan abubuwan guda uku, da al-kufra da al-fusuqa da al-isyan, dukkan su kowanne idan mutum ya dafa wutar jiki. To sai Allah madaukakin sarki ya sa wa musabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kyaman waɗannan abubuwa. Kuma duk wanda yake da imani cikakke, Allah madaukakin sarki ya sa mishi kyaman wannan. Sai Allah madaukakin sarki ce ulaika humur rashidun. To waɗannan abubuwan yana cikin abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin addu'o'in shi ma yana roƙon Allah madaukakin sarki ya nisanta shi da al-kufra, al-fusuqa wal isyan, kamar yadda hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qala al-imam Ahmad حدثنا مروان بن معاوية. Ta kuma haska mu kuma haske ya mun kaɗan.
Gaskiya.
Ai hasken ne zai ba. حدثنا عبد الواحد بن أيمن المكي عن ابن رفاعة الزرقي عن أبيه قال لما كان يوم أحد وانكفى المشركون قال رسول الله صلى الله عليه وسلم استووا حتى أثنى على ربي. النبي صلى الله عليه وسلم ran da aka yaƙin Uhud, mushrikai sun fito ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya tinkari filin Uhud. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masahabbai, tun daga ya riga ya hango mushrikai, sai ce ku rubutu, ku yi sahu, kowa ya tsaya inda yake, zan yaba wa Ubangiji na, zan yi roƙo zuwa gare shi azza wa jalla. Fasara kalfahu sufufan, sai sahabbai suka yi sahu a bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sahun yaƙi. Faqala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allahumma lakal hamdu kullu, ya Allah godiya gaba ɗaya tana gare ka. Allahumma la qabida lima basatta, ya Ubangiji babu mai danki abin da ka shimfiɗa, duk abin da ka shimfiɗa ba wanda ya sai danke shi. Wala basita lima qabadta, babu mai danki, babu mai shimfiɗa abin da ka danki, da abin da ka danki ba wanda ya sa shimfiɗa. Wala hadi liman adlalta, Allah ba wanda zai batar da wanda ka shiryar, ba wanda zai shiryar da wanda ka batar, ba wanda zai ni ba wanda zai shiryar da wanda ka batar ya Allah.
Shi.
Wala mudilla liman hadaita, ba mai batar da wanda ka shiryar ya Allah. Wala muti lima manata, ba wanda ya isa ba mu wanda ka hana shi Allah. Wala mani lima manata, wanda kuma ka hana shi wallahi ba mai bashi ya Ubangiji. Wala muqarraba lima ba'atta, Allah ba wanda ya sai kusanto da duk wanda ka nisanta shi da rahama. Wala mubaidan lima qarrabta, Allah ba mai nesanta duk wanda ka kusantar da shi da rahama. Allahumma basat alaina min barakatika, Allah ka shimfiɗa mana albarkokinka, wa rahmatika da rahamarka, wa fadlika da falalanka, wa rizqika da arzikinka. Allahumma inni as'aluka an-na'im al-muqim, ya Allah lalle ina roƙonka, as'aluka an-na'im al-muqim, ina roƙonka ni'ima da wamamiya. Ya Allah ina roƙonka ni'ima da wamamiya, alladhi la yahulu wa la yazulu, wanda bata kaucewa kuma bata gushewa. Allahumma inni as'aluka an-na'imi yawm al-aila, Allah ina roƙonka ni'imar ranar talauci. Allah ina roƙonka ni'imar ranar talauci, ranar da ake kwake cikin kunci.
Talauci.
Wal amnu yawm al-khawfi, Allah ina roƙonka aminci ranar tsoro. Allahumma inni a'idun bika min sharri ma a'taytana, Allah lalle ina neman tsarinka daga sharrin abin da ka ba mu, wa min sharri ma manata, daga ma manata na, daga sharrin abin da ka hana mu. Allahumma habbib ilayna al-iman, shine mahallin shan nan. Allahumma habbib ilayna al-iman, ya Allah ka soyar da imani a cikin zukatanmu, wa zayyinhu fi qulubina, ya Allah ka ƙawata imani a cikin zukatanmu, wa karrih ilayna al-kufra wal fusuq wal isyan, Allah ka kyamaci kafirci a cikin zukatanmu Da fasikanci da sabon ka ya Allah. Waj'alna minar rashidin, Allah ka sanya mu daga cikin shiryayyu. Allahumma tawaffana muslimin, ya Allah ka karɓi rayuwar mu muna musulmai. Wa ahayina muslimin, Allah ka raya mu muna musulmai. Wa alhiqna bis salihin, Allah ka hada mu da nagartattun bayi. Ghaira kaza ya wala mabtuni, Allah kar ba cikin waɗanda suke kunyata ba, Allah kar ka samu a cikin waɗanda kuma ake fitinin su. Allahumma qatil al kafara, Allah kai ne mai yakan kafirai, allazi yukazzibuna rusulak, waɗanda suke ta manzanninka, wa yasudduna an sabilik, suke kange mutane ga barin hanyanka. Waj'al alaihim rijzan, Allah ka rijzaka, Allah ka saukar musu da azabanka. Allah wa azab, Allahumma waj'al alaihim rijzaka wa azabak, Allah ka saukar musu da musifanka da azabarka. Allahumma qatil al-kafara, Allah kai ne mayakin kafirai, alladhina utul kitaba. Roki ne ya ce Allahumma habbib ilayna al-imana wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilayna al-kufra wal fusuqa wal isyan waj'alna min ar-rashidin. Allahumma tawaffana muslimin wa ahyina muslimina wa alhiqna bis salihin. Ina fata idan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam zai roki Allah ya masa wannan, ya kake ganin kuma ni da kai? Eh, saboda haka Allahumma habib ilayna al-iman wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilayna al-kufra wal fusuq wal isyan. Allahumma ij'alna min ar-rashidin. Fadlan min Allah wa ni'ma, wannan falala ce daga Allah kuma ni'imar Allah ce, wallahu alimun Hakim. Lamma zakara fi ma taqaddama, yayin da Allah ya ambata cikin abin da ya gabata, ma yaqawwi al-ulfa bainal ummati al-muslima, yayin da Allah ya ambaci cikin ayoyin da suka gabata ma yuqawwi al-ulfa, abin da zai ƙarfafa wato ainihin haɗuwan kai, abin da zai ƙarfafa haɗuwan kai bainal ummati muslima, tsakanin al'umma musulma. Zakara fi ma ya'ati, sai Allah ya ambata a cikin ayoyin da za zo nan gaba kaifiyatul islah, yanda ake sulhu. Sai ya ambaci yanda ake sulhu baina fariqaini, tsakanin kungiyoyi ko bangarori guda biyu, mukhtalafaini, wanda suke da saɓani, bainal umamil muttahida, tsakanin al'umma wanda take wato mai muttahida, mai kadaituwar kalma ta ismul islam, wanda take ƙarƙashin sunan musulunci. Dukkanin al'ummar da take ƙungiya ko tawaga da take ƙarƙashin sunan musulunci, to idan sun samu saɓani da 'yar uwarta, to ga hanyar da za a bayar musu sulhu. Fa qala, sai Allah madaukakin sarki ce:
وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما، فإن بغت إحداهما على الأخرى فقاتلوا التي تبغي حتى تفيء إلى أمر الله، فإن فاءت فأصلحوا بينهما بالعدل وأقسطوا، إن الله يحب المقسطين.
Ubangiji subhanahu wataala ya ce wa in qa'ifatani minal mu'minina, idan aka samu bangarori guda biyu na mu'minai, nawa ne na mu'minai? Ai jama'atani, aka samu jama'a kwan guda biyu min al'umma, na al'umma musulma, iktatalu, suna yaƙi da juna, suna fada da juna. Jam'u nazaran ila ma'ana, wannan jam'in an kalle shi ta fuskar ma'ana, la'anna kulla ta'ifatin jama'atun, saboda kowace ta'ifa jama'a ne a ciki. Wa qur'a iqtatala, ana karanta shi iqtatala, saboda tunda an ce wa in ta'ifatani, ba jama'a ba ƙungiya biyu ba kenan, to ya kamata ya zama iqtatala ne. Sai Allah sai ne iqtatalu, shine ma da cewa an lura da jam'in nan a matsayin jam'i ne, saboda wancan kalmar ɗa'ifatani, ko wata ɗa'ifa guda ɗaya akwai ne, akwai jama'a a ciki. Zaka idan ka ɗauko wannan ɗa'ifa na dama da ɗa'ifa na guda, ga jama'a ne masu yawa, ya zama ikitatalu, sai suna faɗa da juna. Fa aslihu bainahuma, abinda za ku yi shine ku yi sulhu a tsakaninsu, kar ku yi bayan wani ɓangare. Me za ku yi? Fa aslihu bainahuma, ku yi sulhu ne a tsakaninsu bin nasiha, wato ta hanyar nasiha. Fana nazaran ila lafaz, wato ya danganta abin zuwa ga ainihin fuskan ainihin lafazi ne. Fa in bagat Ai ta'addad ihdahuma ala al-ukhra, idan ɗaya ta ƙetare iyaka akan ɗaya, ma'ana ɗaya ta zalunci ɗaya, falam ta ta'affar bin nasiha, bata karɓi nasiha ba, bata tasirantu da wannan nasihan da aka yi mata ba, wa abat hukuma kitabillahi, ta ƙi karɓan hukuncin da ke cikin littafin Allah, faqatilil lati tabghi, to ku yaƙi wannan wanda ta yi zalunci ta ƙi yadda a yi sulhu, ku yaƙi ta. An gane ko? Sai a tare yanzu sai a yaƙe ta hatta tafi'a ai tarji'a ila amrillah, har sai ta dawo zuwa ga al'amarin Allah, ta dawo ga umarnin Allah.
إلى أمر
Alhaqu shine gaskiya, shine a zo a sulhunta. Fa in fat, in ta juya sai ta dawo, Allah ce fa aslihu bainahuma bil adl, to ne sai kawo sharadin adalci, ku yi sulhu a tsakaninsu amma da adalci. Saboda in ba adalci ba, in ba an sa adalci ba, ya ce tunda ta ki a farko kawai bari a tattake ta a wuce. A tunda ta juya ta dawo ta yadda ai sulhu, to kuma ta adalci. An gane? Kar a yi amfani da wancan bijire da ta yi na farko a mata ne rashin adalci. Shine fa aslihu bainahuma bil adl bil insaf, wato da kamewa, wa aqsidu, ku yi adalci, inna Allaha yuhibbul muqsitin, lalle Allah madaukakin sarki na son masu adalci. Inna Allaha yuhibbul muqsitin, Allah na son masu adalci. Hadisi ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisi ne Imam Muslim, manzo sallama yake cewa innal muqsitina inda Allahi ala manabira min nur, ala yaminil arsh. Annabi sallallahu yake cewa lalle masu adalci a gurin Allah madaukakin sarki suna kan wani mimbari na haske. Shi mimbarin na haske yana dama da al'arshin Ubangiji. An gane ko? Sai ce alladhina ya'diluna fi hukmihim wa ahlihim wa ma wallu, su ne wanda suke yin adalci a cikin hukuncinsu game da iyalinsu, in za su yi hukunci su yi adalci a ko'ina, sannan tsakanin iyalansu ma su yi adalci. Dukkan abin da aka jibinta musu lamari aka ce su ne jagorori, to suna yin adalci. To waɗannan suna kan mimbari na haske. Ina fata an gane da ke. Kenan wannan na kwaɗaitar da kai ko da akwai saɓani tsakaninka da mutum kamar adalci. An gane ko? Har Allah madaukakin sarki ke cewa la yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu, sai ce idilu huwa aqrabu littaqwa. Ubangiji subhanahu wataala ya ce kada kiyayyen ku da wani mutum su mutane ya sa ku kasa musu adalci. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu, kar gaban ku da kiyayyen ku da wasu mutane ya sa ku kasa musu adalci.
شنآن
Idilu, duk inda aka kai saɓani kai saɓani, in ka zo ka shiga tsakani zaka yi sulhu, to kai adalci. An gane ko? Yin adalcin nan huwa aqrabu littaqwa, shine yafi kusa ga jin tsoron Allah madaukakin sarki. Yana cikin wasiyoyi da Allah madaukakin sarki a cikin suratul An'am. Allah madaukakin sarki ya ce ku yi adalci, wa idza qultum fa'dilu walau kana za qurba.
فعد
Idan za ku yi magana to ku yi adalci, ko da wanda za ku yi magana na akan sa dan uwanku ne makusanci, ko da yana da saɓani da ku, in ku tashi magana akan sa kuma sa adalci. An gane ko? Kenan shi Allah baya son rashin adalci. Kun fahimci saƙon da duk ayoyin suke sarwa? Allah bai san rashin adalci.
عدل
Abinda Allah yake so ya adalci. Saboda haka shi kuma adalci shine wad'u shay'i fi mahallihi, ka sanya ba inda ya dace. Wannan shine adalci. Kishinsa kuma shine zalunci. Zalunci kuma shine wad'u shay'i fi ghairi mahalli, shine ka ɗauki abu ka sashi a inda ba mahallinsa ba. Saboda haka Allah madaukakin sarki ka ba mu yin ikon yin adalci a cikin dukkanin abin da ka danka a hannunmu na jagoranci. Sai Allah madaukakin sarki ki ci gaba yake cewa
إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala yake cewa innamal mu'minuna, su mummune kawai ikhwa, yan uwan juna ne fi dini, a cikin addini. To tun da yan uwa ne a addini, addini ɗaya, alƙibla ɗaya, fa aslihu baina akhawaykum, to ku yi adalci a tsakanin, ku yi gyara a tsakanin yan uwantakan ku, ku bari abu ya lalace.
أخو
Ku yi ne fa aslihu baina akhawaykum, ku yi gyara tsakanin yan uwantakan ku.
أخو
Kar ku damu da bambancin ra'ayi, kar ku damu da bambancin siyasa, kar ku damu da bambancin fahimta. Ku yi ƙoƙari ku sulhu ya zama ana tafiya da murya ɗaya, ana magana da kalma ɗaya. Domin a cikin wannan ake samun ɗaukaka. A cikin wannan ake samun me?
ɗaukaka.
Ɗaukaka. Daga lokacin da ya zama kalmar mutane ta zama daban-daban, to.
Al'umma ba ta taɓa samun ci gaba da ya kamata a rayuwa ba. Ya ishe ku misali irin abubuwan da yake faruwa a yanzu a siyasance a Najeriyance, a matsayin da 'yan Najeriya, wannan halin da muke ciki na juyin zamanin siyasa, da za ku lura da abubuwan da ya faru, yake faruwa ko yake gudana a halin yanzu nan da muke magana da ku, za a gane cewa akwai rauni ƙwarai da gaske ga abin da ya shafa al'ummar mu. Me ya mai raunin nata? Tsakaninku da Allah, a wannan ƙasar da muke Najeriya yau, su waye suka fi kowa yawa?
Musulmai.
Ba musulmai ba ne ba?
Musulmai.
A ya ishe ku misali, tunda ma zaɓe aka yi kuma gwamnatin da ta zo ta ɗaura, duk da bambance-bambancen da ke cikinmu da saɓanin da ke cikinmu, amma dai musulun musulmi take shugabanci, ko ba haka ba ne ba? A duk da cewa mun kasu kashi-kashi, amma ƙarfinmu da yawan ya kai za mu iya cin zaɓe. To al'umma da take da irin wannan yawan, yanzu ya kamata a ce wani mutum zai zo idan bula wata goshi? Ya kamata idan ta wani ya kamata wani wata al'umma ko wani mutum ƙwaya ɗaya ko biyu su ɗaga wa wannan al'umman yatsa? To amma saboda lalacewar al'ummar mu da rashin haɗin kanmu yasa ake mana abin da ake mana a halin yanzu. Misali, ɗauki magana abin da ya shafi shugaban INEC na yanzu. Yana cikin mutanen da suka yi rubuce-rubuce fa akan cewa waɗanda ake kashe, ana kashe kiristoci a Najeriya. Suna neman Amerika ta shigo ta kare kiristoci a Najeriya. Tsakaninku da Allah, wannan magana da akwai adalci a ciki?
Babu.
Yanzu a wannan satin mutanen da ake ragargazawa kawai a Kebbi, an je an kashe mutum shida shekaran jiya. Yanzu yau muke samun labarai kuma a wurin an shiga masallaci an buɗe wajen mutum 100 kaza wuta. Kusan wani yanki guda an tashe su a wurin gaba ɗaya. Sallah ma yanzu sai an biya a wurin sallah, sai sun biya in an zo a sallah masallaci. Su ma yanan kiristocin ne wanda aka shiga masallaci aka kashe su, su ma kiristocin ne? Yanzu mutanen da aka kashe su a jihar Zamfara cikin satin nan, su ma kiristocin ne? Yanzu mutanen da aka kashe su a Barkin Ladi, su ma kiristocin ne?
Amin.
To ba wannan ne zai baka takaici ba. Malamanmu gabaki ɗaya sun yi matsaya kan cewa shi wannan shugaban INEC ɗin, tunda Amerika ta haɗa kai da shugabannin Najeriya an kawo hari kwanakin ba a jihar Sokoto, idan ba ku manta ba, har ya faɗa wani masallaci a ja kashe mana mutane. Ko da wata riwaya ta ce ba kashe kowa ba, amma dai sun jefo bom ɗin. To daidai ne yanzu wannan a ce kuma idan mun zo mun tattara ƙuri'unmu shi ne za a danƙa ma a wannan ƙuri'unmu? Malamin sai ta kiraya ga shugaban ƙasa cewa wannan shugaban zaɓen ya sauke shi. Duk da muna ganin abubuwan da yake faruwa, dukkan wata kujera babba a ƙasar idan an sauke musulmi, kirista ake ɗaura. Ina fata an gane da kyau. Duk wata babban kujera in an sauke musulmi, to ana ɗaura kirista ne, ko kuma wanda yake ɗan wani yanki daga cikin yankunan da saɓanin yadda wanda aka sauke ya fito. Tun daga kan shugaban jam'iyya da aka yi har zuwa yanzu wannan shi kanshi Christopher Musa ba musulmi ba ne, amma ku taɓa jin ya magana akan shi, saboda ba a taɓa samun shi da wani record mummuna da wasu kalmomi akan al'umman musulmi ba. Saboda haka muna da case da shi?
Babu.
Ba mu da case da shi. Sai malamai suke cewa to wannan shi tunda akwai kyasa-kyasai a kansa, ba mai da shi ba, a sauke shi. Ko kiristan ne, a sa wani mai adalci, a sa wanda yake son zaman lafiya, yake son ci gaban Najeriya. Sama da wata guda kenan suna wannan kira-kira har yau shugaban kasa bai saurare su ba. Abin da zai baka takaici shine, in tsakaninku da Allah, idan shugaban kasa sun san cewa wannan al'umman da za ta iya kawo shugaba musulmi, mataimaki musulmi, ko da duk kiristocin Najeriya sun tsama hannunsu sun ware nasu, ko da ko mun karkasa za mu iya cin zaɓe, kun tsakaninku da Allah zai yi a ce musulmi su ce ga abin da suke so a ƙasar nan ba yi musu ba?
Zai ba.
Amma kowa ya gane cewa mu waɗansu irin mutane marasa kan gado. Za a yi amfani da kai a baka kuɗi, in a baka kuɗi a baka matsayin da kake so, za ka yi da duk wanda za a kashe a kashe ba ruwanka, duk wanda za a halaka a halaka ba ruwanka.
Kuma suna da garanti zaɓen da ya wuce ɗin kuɗi aka baku kuka zaɓa. To kuma sun tanaji wannan kuɗin, suna ganin cewa za su sake baku wannan kuɗin ku sake zaɓa.
Lalle kam.
Na fata an gane da kyau. To ne wannan al'umma da ta san ciwon kanta kenan.
Ina.
Yanzu waɗanda ake kashewa, kar ku manta, yanzu da aka je masallaci aka kashe mutum shida. Mutum shidan nan galibin su magidanta ne. Ka kaddara kowa da mata ɗaya, mata nawa kenan aka bari zawarawa?
Mata shida.
Ka kaddara kowa da 'ya'ya biyu, yanzu an bar marayu nawa kenan?
12.
Idan ka ɗauko zawarawan da aka bari guda shida, ka ɗauko marayu 12, in ka sun baka mutum nawa kenan?
Ya zama 18.
To wa zai ci da su?
Sai dai Allah.
Makarantarsu, lafiyarsu. Kuma ba ka kima duk inda aka kashe wannan fa, duk wanda aka kashe zaka je ka tara wannan da mata huɗu an kashe shi yana da 'ya'ya 20, wani an kashe shi yana da mata biyu yana da 'ya'ya 10, wani an kashe shi yana da mata uku yana da 'ya'ya biyar yana da 'ya'ya 10. Duka wa'annan 'ya'yan sun zama marayu, duka matan sun zama zawarawa. Sannan kuma ita gwamnati ba wani tsari da ta yi, kaga saboda rashin kan gado irin da gwamnati irin da gwamnatocin mu, akwai ministry na wasanni ba, ministrin wasanni akwai, amma ba ministrin da zai kula da marayu. Wanda tsakaninku da Allah, ai ministrin da zai kula da marayu shine muhimmanci, ko ministan wasa ko ministrin na wasanni?
Ni na marayu.
Yanzu wani yaron da aka mutu gaba ɗaya an kashe iyayensu su taso marayu, kun ga abincinsu matsala, lafiyarsu matsala, karatunsu matsala. Wai ku yanzu da kuke zaune a cikin iyalan ku kuke zaune lafiya, wai ya kuka iya da ɗaunin iyalan ku? Eh, ya kuka iya? Ina ce abincin nasu kuna kallon fahimcin cikin ɗin da ake. To ina tunanin ka da wanda shi an kashe shi matan ne da ƴaƴan suke nan, gashi kuma duk da haka kuma ba su da garanti a inda suke zaune. To rashin kan gado ne kawai irin namu. Yanzu da a ce kawai za mu yadda mu magana da murya ɗaya kawai, wannan abin da ake yi na kashe-kashe gwamnati ta dakatar. Mu magana da murya ɗaya kawai a dakatar kawai a hana. Idan ba a hana ba kuma idan muka zo zaɓe ba za mu zaɓi kowa a cikin ku ba, kowa ba za mu zaɓa ba, ko kansila ku ba mu zaɓi shi ba. Ina ba da mai da kyau su tabbatar da gaske ne. Na rantse muku Allah za a bari.
Gaskiya.
Kun ga wani mutanen, kun ga shugabanninmu, wallahi yaran da suke ji shine kawai an zo zaɓe su dawo gida.
Shikenan. Shikenan.
Duk wata aya da hadisi da zaka da ba su ba sa jinta. Wani yare suke ji?
Da su dawo gida kawai.
Tunda mu suke wakilta kuma da ƙuri'an mu ne muka zaɓa, to mun fasa. Na ba ta an dawo da kyau, sai a sake jarraba wasu kuma. To amma wannan abubuwan da ake mana abin ya yi yawa jama'a. Kullun kisa, kullun kisa, kullun kisa, kullun kisa. Eh, ana ta ƙara mana yawan marayu, ana ta ƙara mana yawan zawarawa a cikin mu. Sannan babu wani tsari da gwamnati ta yi don kula da waɗannan zawarawan da ake bari. Ba wani tsari da gwamnatocin mu suke don kula da tsarin waɗannan marayun da ake bari. Yanzu yaran nan idan sun taso, mutum wani an kashe mai uba, an kashe mai uwa, an kashe ƙanin uban shi, an kashe wani uban shi, duk wanda za su ɗauki possibility rayuwar shi duka an kashe su. Ya zo shi kuma ya taso ba a ilimi ingantacce, babu abinci ingantacce, ba wani kyakkyawan kulawa, shi ma sai ya samu makami. Ko kuma sai ya ƙyale ku ku kwance ku a gidanku ko? Sai ya ƙyale ku, ku zama ku a cikin iyalan ku, hankalin ku kwance. To shi yasa muna kira ga gwamnatin tarayya daga ƙarfin murya, wannan abin da ake yi ya kamata a dakatar da shi. Abin ya yi yawa. Kisan da ake ma al'ummar musulmi ya yi yawa, ya kamata a dakatar. Kuma kira na gaba shine gwamnatin tarayya ta fitar da tsari mai kyau akan abin da ya shafi waɗannan marayun da ake bari. Idan ba haka ba, su kuma nan gaba za su zama barazana ga al'umma, domin za su rayu ai ba ilimi, ba ilimin addini, ba ilimin zamani. To duk lokacin da mutum ya zama ya taso ba ilimin addini, ba ilimin zamani, ga jahilci, ga talauci, wallahi tallahi duk abin da aka ce yi zai. Ina fata kun gane da kyau. Saboda haka muna kira ga gwamnatin tarayya da gwamnatocin mu na jihohi su duba wannan al'amari, su fitar da wani tsari, a yi makarantu na musamman, a ɗauki malamai da kuma ya zama waɗannan marayun zalla su za a riƙa kula da su, ya zama cin su da shan su da suturan su da ilimin su da lafiyar su ya koma ƙarƙashin gwamnati.
Saboda kowa ya zama tun daga matakin karatun na primary school har ya kai mataki digiri na farko, ya zama gwamnati za ta ɗauke a kyauta. Idan ba a ɗauki wannan matakin ba, to wannan ƙasar nan gaba sai da Allah ya so. Kuma wannan ƙasar nan gaba in ba wannan mataki aka ɗauka ba, sai da Allah ya so. Ba wani ɗan da zai taso an kashe mai uwa, an kashe mai uba, an kashe dangin uwan shi, an kashe dangin uban shi, kuma shi ba ilimin addini, ba ilimin zamani, kuma ba kuɗi a hannun shi, kuma ka ce wani zai goyi bayan zaman lafiya. To wani an zauna lafiya, amfani mai shi? Allah ya shirye da mu. Wallahi da ma da haɗin kai, wallahi ba mai za ce wai malaman mu su yi magana sama da wata guda suna kira ga gwamnati, wannan shugaban zaɓen a cire shi, ba mu yarda da shi ba, ba mu aminta da shi ba, saboda rubuce-rubucen da ya akan mu. Kuma mu da al'umman nan masu yawa, amma ce har yanzu ba a saurari malaman nan ba. Ku kun san inda a ce sun tabbatar da cewa inda muka yi magana muka ce ba za a yi ba, ba za a yi ba, wallahi da wani magana za a yi da tun an cire shi, tun da an cire shi, tun da an cire shi. Amma kuna kallo tsarin da kiristoci suka yi, abin da ya gabata ya ishe ku ishara, ya ishe ku ishara. Ku ta zagi malaman nan kuna aibata su, za ku ga ranar sai umarni suka bayar fa a coci cewa ga yadda za a yi. Na rantse muku da Allah, duk ƙasar nan ba wata ƙuri'a da ta tsallake. Ba mu san wata ƙuri'a ƙwari ta tsallake ba. A nan fannin maƙotan mangon ɗan Kande akwai inyamurai guda biyu, sai da aka samu Labour Party, ƙuri'a su ƙwaya biyu ta fita, ta fita na shi da na matan shi. Duk inda suke ko mutum biyu ne, wallahi tallahi wannan malaman nasu, ko na san ai duk lalacewar malaman ai su nasu ba, ko sun kai duk lalacewar da kuke da malaman sun kai su lalacewa ne. Amma wannan abin da suka ce a yi tun daga sama har ƙasa shi aka yi. Shi yasa jam'iyyar da ba a san ta ba kwata-kwata suka fito da ita, amma sai da ta zo na biyu ko na uku a zaɓen Najeriya gaba ɗaya. So amma ku ba wanda ba marasa mutunci a cikin ku sai malaman ku, ba marasa ɗabi'a a cikin ku sai malaman ku. In kun tashi zagi su za ku zaga, in kun tashi cin mutunci su za ku ci mutunci. Sannan kuma babu wani ko tallafi tsakanin ku da su, babu, sai zagi kawai da cin mutunci. Duk inda ka shiga kuma haka muke rayuwa. Malamanmu ka yarda su maka jagorancin sallah, ka yarda wajen ɗaura aure su za su jagoranta maka ɗaura aure. In ka mutu fa, ɗan uwanka ma da yawa wallahi ba su iya taɓan gawanka, su ake kira su su maka wanka, su maka lakafani. Amma waɗannan mutanen da suke da wannan kimar daraja a cikin ku, kun yarda da duk wannan, amma kan abin da ya shafa al'amarin mulki, tun da na akwai samu, ba ku yarda su wuce gaba ba. Ku ne za ku wuce gaba, su su koma ba abin da ku ya ku rinka samu su kuna zagin su, tun da na akwai samu. Ina ka taɓa yin rayuwa haka? Saboda haka shawarar da muke ba mu 'yan siyasan mu kuma, ko aza maganan gaba da fada tsakaninku, domin wannan abin da ke tunkaran al'umman nan ba maganan fada ba ne, maganan ya za a yi ne a ceto wannan al'umman daga harin take yunkurin fada. A tun da ɗan uwanka ne musulmi, me zai hana kai haƙuri da matsalar shi, shi ma ya haƙuri da matsalan ka? Ku zo ku tunkari al'umman ku, wannan bala'in da ke gabanta a dakatar da shi. In za ku yi faɗan kwaye daga baya, amma dai wannan musifan a dakatar. Ina ce dai kuna shugabantar mutane ne, to in a karar da su ba wa ku jagoranta? Ku gaya mun wanda za ku shugabanta kuma an karar da su.
Babu.
Saboda mu na ƴan uwan juna ne. Saboda kar ka fara wata musiba ta samu ɗan uwanka ji kana murna kana bakin ciki, alamar rashin imani. Innamal mu'minuna ikhwa, mu'mina ƴan uwan juna ne, fa aslihu baina akhawaykum, ku sulhu ku gyara a tsakankanin ƴan uwantakanku. Saboda ana samun saɓani ko tsakanin miji da mata ne, to amma an samu saɓani da matanka, koranta kake yi? Ina ce zuwa kai ka kira iyayenta ka ce ka je ka kai ƙara, a zuwa shiga tsakanin. Eh, ba haka kuke yi ba? Sai ka je ka kira mu faɗa a ji a cikin gidansu zai sa baki, matan da ka aure da kuɗinta. To ya kai wanda kawai shi kun haɗu da shi ne a harkar siyasa ko a harkar gudanar da al'amuran ka na yau da kullum, ka ce shi dole dole abin da kake so saya maka, zai iya ne? Kai za ka yi mai abin da yake so ne? To me yasa ba za mu haƙuri da juna ba? Allah ya shirye da mu. Innamal mu'minuna ikhwa, mu'minai da suke su ƴan uwan juna ne, taimakon juna suke. Shi sannan sarwa ke cewa al-mu'minu lil mu'mini kal bunyan, shi mu'mini da mu'mini kamar gini ne, yashuddu ba'dahu ba'dan, Sashin sa na ƙarfafa sashi, sashin su na taimakon sashi, sashin su na jin kan sashi, sashin su na ba ma sashi kulawa. Shi ne ma'ana kal bunyani. Saboda yanzu ka'idar gini, idan ka zo kana so ka rusa nan, to sai ka sa iyaka kayan ka nan. Idan ba ka kana tura nan, to nan da gaba ɗaya zai bi shi. Haka fa mai imani yake. Idan ka zo ka taɓa guda ɗaya a Nijar, to musulmin da ke Najeriya zai ji kamar kana so ka jin jikin shi ne. Da haka zai iya bakin kwari sai ya ba mu wancan mummunin ƙwaya ɗaya na Nijar kariya. Mummuni ƙwaya ɗaya da yake Amerika, idan an taɓa shi, kai mummunin da ke Najeriya za ka ji cewa kamar kai ne ake taɓa. Za ka duk hanyar da za ka bi ka ba shi kariya sai ka kai mai ɗauki, ko da ku ta hanyar addu'a ne. Ina fata an gane da kyau. Ballantana wanda kana Najeriya yana Najeriya, ballantana wanda kuna ƙasa ɗaya, kuna yanki ɗaya, kuna gari ɗaya, kuna magana da yare iri ɗaya. Wa ya fi cancanta ya mai uzuri in ba kai ba? Saboda haka mu yaƙuri da juna da saɓanin da ke akwai, tunda bai muna iya haƙuri da iyalinmu, to dan mu ba za mu haƙuri da sauran al'umman da muke rayuwa a cikin su ma? Idan matsala ta zo, a tsaya a tare tattauna, a fuskanci Allah, a gyara ta. Kowa ya cire son zuciyar shi, domin ba wanda zai iya rayuwa shi kadai. Kowa yana buƙatar ɗan uwa da zai jingina da shi in yana iya rayu. Innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum wattaqullaha, ku tsoron Allah. A ilamu, ku sani, a i'malu, ku aiki ala muqtada awamirahu, gwargwadon yadda umarce umarcen Allah ya hukunta, wa nawahihi, da hananin sa, la'allakum turamuna, domin ku samu rahama fihi a cikin sa. Fihi aqla'un min al-karim rahim, a cikin wannan akwai kwaɗayi daga ainihin mai karamci ko mai jin kai, shine Allah subhanahu wataala. Izil aqma, domin shi kwaɗayi, duk wanda yake yin kwaɗayi, to fa'ala ma yutma'u fihi la mahala, to zai aikata abin da ake kwaɗayi ne ba makawa. Idan kana son ka samu, idan kana kwaɗayin samun wani abu, to kai ma za ka yi abin da ake fatan ne ka yi, ka samu abin da kake kwaɗayi. Duk abin da kake so ka samu, to sai ka yi abin da kuma zai zama shi ne sababin samun ne samun wannan abin da kake kwaɗayi. Sai Allah madaukakin sarki ke cewa:
يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم ولا نساء من نساء عسى أن يكن خيرا منهن. ولا تلمزوا أنفسكم ولا تنابزوا بالألقاب، بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان، ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون.
Allah madaukakin sarki ce: ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani da Allah, la yaskar qaumun, kada waɗansu mutane su yi izgili, kada waɗansu mutane su yi izgili. Ay rijalun minkum, waɗansu mazaje daga cikin ku su yi izgili. Wa sukriya al izdira wal ihtiqar, abin da ake ce mai sukriya shine izdira, wulakantarwa, wal ihtiqar, da kuma kaskantarwa. Min qaumin, kada su wulaƙanta waɗansu mutane ko su ba waɗansu mutane izgili, asa an yakunu khairan minhum, ana fatan kuma ya zama ya kasance sun mafi su alkhairi a wurin Allah. Kana iya zuwa kana mutum izgili, kana ganin shi ba kowa ba ne, ashe a wurin Allah kuma ya fi ka daraja, ashe a wurin Allah ya fi ka, shi babba ne a wurin Allah, ba irin ka ba ne. Saboda ka kakka raina arzikin da Allah ya ma wani, ka raina rigan da yake sawa, ka raina mashin ko keke ko motar da yake hawa, ka ɗauka cewa wannan kaskanci ne, a watakila ya fi ka a wurin Allah. Ina fata an gane da kyau. Saboda haka in akramakum indallahi atqakum. A gari wanda ya fi ku girma a gurin Allah, ya fi ku daraja, shine wanda ya fi ku jin tsoron Allah. Shi ko ba wanda ya san wanda ya fi jin tsoron Allah sai shi Allah kansa. Saboda haka kar ku yi ma wato ainihin izgili, kar ku ma waɗansu ku izgili saboda kuna ganin kun fi su wadata, ko don kun fi su ilimi, ko don kun fi su ɗaukaka, ko don Allah ba ku daraja wanda su bai ba su irin wannan darajar ba. Ina fata an gane da kyau. Kar ku fara kuma da su abin izgili. Eh, wala nisa'un ay asan yakunu khairan minhum ay inda Allah, auren Allah. Wa samma rijal, an ambaci su, an ambaci mazaje qauman, an ce a matsayin mutane da ya ce ya ayyuhal ladina la yaskar qaumun a madadin rijal.
Li'annahum qawwamuna 'ala nisa, domin su ne suke tsaye akan matayensu. Bil umuri allati laysa lin nisa, da irin al'amuran da mata ba su da shi, an yaqimna biha, ba sa tsayuwa da ita. Wali hadha ubira anil ayat, saboda al inas, saboda haka ana lura da cewa al inas bima huwa mushtaqqun min an niswa, shi ma an kago shi daga niswa, bi fatihi nun, wa hiya tarkul amal, shine barin aiki. Su mata ba sa wannan wahalar irin yadda maza suke yi. Wala nisa'un min nisa'in, sannan kada waɗansu mata daga cikin su ma daga cikin ku su yi ma waɗansu mata izgili, saboda ta ga mijinta na da kuɗi, saboda ta ga su gidan wadata ne, saboda ta ga ta ɗauka tana ma waɗansu wanda tana ganin su ba kowa ba ne izgili. Kar mata su yi haka nan. Kamar yadda aka hana maza, su ma matan fa shine aka hana su, shine ma'ana wala nisa'un min nisa'i, kada mata su ma su yi ma mata ya kunsu izgili. Asa an yakunna khairan minhunna, ana fatan su zo su fi, wato su zama su ne su mafi alkhairi ga wanda suke wa izgili. A mutum nawa ne zaka wulaƙanta daga baya kuma ka zo kana shin arzikinsa? Mutum nawa? Akwai fa wani ciyaman da aka taɓa yi a nan lokacin government ɗin ba, wanda ya ɗora ci campaign, bayan an samu dama an hau kujera, ya zo dinga roƙon shi arziki, a ɗan buɗa mai shi ma ya ɗan samu ya ɗan rage zafi. Bai mai abin da ya race ba. Kun sa abin mamaki? Ashe shi ne zai gaji kujerar. Wallahi da ya san shi ne zai gaji kujerar bayan ya sauka, akwai abin da zai nema ya hana mai?
Na.
Sai gashi bayan ya sauka shi kuma ya zo wajen shi, shi kuma yana kan kujerar neman haƙƙin shi shi ma. Ya kace gani a ce kai ne? Eh? Wallahi malam. Eh. Bai yi tsammani shi ne zai gaji kujeran ba. Ashe yana sauka ba wani a tsakanin shi. Amma ya buga, ya roƙa, ya haɗa kai da wannan, ya haɗa kai da wannan, aje a roƙi ne don Allah ya taimake ni in dan samu wani raba ni ko dan ni ma in rage zafi. Ya ƙi sauraron su, bai abin da ya dace ba. Na fata nan sai ya gani shi ya riga ya haye. Ashe daga shi sai shi ne akan kujerar. Wallahi sai da ya dawo kan kujerar ya zama gashi kuma yanzu shi ne akan kujerar, shi kuma yana ƙasa ya zo yana neman haƙƙoƙin shi akan wannan kujerar da ya sauka. Kaga da a ce ya abin da ya ce fa, to shi yasa shi izgili ba daɗi, saboda kana iya wa mutum izgili ka wulaƙanta shi yau, gobe kuma shi ne a matsayinka. Kana iya cin mutuncin yau, gobe jibi kuma ya zama kai ne zaka je roƙon alfarma wurinsa. Ne Allah bai iya ba. Shi yasa ba a ma kowa izgili. Kar ka fara dan Allah maka wata daraja ka wulaƙanta wani, ba kyau, Allah ya hana. Shine ma'ana la yaskar qaumun min qaumin asa an yakunu khairan minkum wala nisa'un min nisa'in asa an yakunna khairan minhunna. Sai Allah ce wala talmizu anfusakum. Sannan kar ku yi zumɗan kawunan ku. Ai la ta'ibu, wato kar ku rinka aibata kawunan ku. Fa tu'abu, za a aibata ku. Idan ka aibata wani ka shirya, kama za a yi tu'abu, za a aibata ku kuma. Ai la ya'ib ba'dukum ba'da, kada sashin ku ya aibata sashi. Wala tanabazu bil alqab, sannan kar ku rinka jifan juna da muggan laqabba, da laqabban banza, sunayen banza. Kar ku rinka jifan juna da laqaba na banza. Ay la yad'u ba'dukum bi laqabin yakrahu, kada ɗayan ku ya rinka, kada sashin ku ya rinka kiran sashi da laqabin da baya so. An gane? Duk sunan da ko laqabin da ka san dan uwanka baya so, to ka kira shi da wannan, ka kira shi da sunan da ya fi so. A wani daga cikin laƙuban a ce ya fasiku, ya ɗan iska, ya kafiru, ya anni, na fata zai da kyau. Wanda kuka duk wani laƙabi na banza da mutum baya so suka kira shi da shi. Kun bayyana da kyau ko? Shine ma'ana wala tanabazu bil alqab. Bisa lismul fusuq, tir da mummunan suna, ay al-mazkuruna, al-mazkurun da aka ambata min sukuriya daga izgili, wal lamzu da zumde, wa tanabuz da kuma wato ainihin jifan juna, al-fusuqa wato tir da suna na fasikanci ba da iman, bayan imani, wato tir da mummunan suna bayan imani. Wa man lam yatub, duk wanda bai tuba ba, duk wanda bai tuba ba min zalika daga haka, ulaika humul zalimun, to waɗannan su ne azzalumai. Kenan duk sunan da mutum baya so ya kamata a kiyaye ko?
Insha Allah.
Tunda kai ma ka san an ga maka ba ka ji daɗi ba ko? To bai kamata ka gaya ma wani ba. Muna fatan Ubangiji subhanahu wataala ya shirye da mai mana jagora.
Amin.
Kudurin da ya kamata mu fito da su a cikin wannan aya, amma lokaci yayi. In Allah ya sa gobe mun samu dama, sai mu fara fito da waɗansu daga ciki kafin mu ci gaba da karatu.
Insha Allah.
Abin da muka faɗi ya zama daidai, Allah ba mu ladan shi.
Amin.
Saboda muka yi kuskure muna neman gafaran Allah madaukakin sarki. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. Akwai tambaya wala mu ansa ta yau? Ya yi haƙuri mai tambaya, sai Allah ya kai mu gobe ko? Allah muna roƙonka iyayenmu da malumanmu da kakanninmu Allah ka saka musu alkhairi.
Amin.
Allah iyayenmu da malumanmu da kakanninmu Allah ka saka musu alkhairi. Waɗanda suka mutu daga cikin su Allah ka ji kansu da gafara. Allah ka yafe musu kurakuransu. Allah ka shigar da su cikin aljannar firdaus. Allah waɗanda muke tare da su Allah ka sa mu zama sanyi ido gare su. Allah ka sa mu zama farin cikin rayuwarsu. Allah ka ba mu ikon kyautata musu. Allah ka ba mu ikon ɗaukan ɗawainiyar su. Ya Allah zuriyar mu Allah ka yi musu albarka. Ya Allah zuriyar mu Allah ka yi musu albarka.
Kawai